Domin samu a cike muku application na scholarships ko admissions na ƙasashen waje a wannan agency namu mai suna Hausali, ga muhimman bayanai da mutum ya kamata ya sani. Abu na farko, mu a Hausali Agency ba mu sayar da scholarship ko admission. Haka ba mu yi wa kowa alkawalin scholarship ko kuwa admission. Aikinmu shine cike wa ɗalibai scholarship ko admission application tare da yin rubuce-rubucen takardu da ake kira da essay writing. Daga ciki akwai academic CV, motivation letter, personal statement da kuma translation na takardu daga harshen Larabci zuwa harshen Turanci ko kuwa daga harshen Turanci zuwa harshen Larabci. Waɗannan a jimillance su muke kira da application service wanda muke gudanarwa a Hausali Agency. Bambancin aikinmu na application service, wato cike ma ɗalibai applications na scholarships ko kuwa admissions na makarantu da ke ƙasashen waje, da kuma ayyukan masu computer business centers ko kuwa masu computer cafes, gashi nan kamar haka. Mu a Hausali Agency, masu yin aikin cike waɗannan scholarships ko kuwa admissions, they are study abroad consultant, ma'ana waɗanda suka goge a area na applications na scholarship ko kuwa nema ma ɗalibai tallafin karatu a ƙasashen waje. Wanda daga cikinmu akwai waɗanda suka samu waɗannan scholarship wanda muke apply ma ɗalibai. Sannan da yawa daga cikin waɗanda muka yi musu application, akwai waɗanda suka samu waɗannan scholarships, akwai kuma tarin mutane da ba su samu wannan scholarship ɗin ba. Wannan experience shi ya bambanta mu da masu computer business centers da ko masu cafe. Mun san exactly abun da za mu yi a cikin application na wanda aka bamu. Su ko masu computer business centers, kai ne za ka faɗa musu abun da kake so su yi maka a cikin applications. Daga cikin benefit da mutum zai samu idan ya bamu applications na scholarships ko kuwa admission, akwai essay writing da ake sakawa a cikin application portal, wanda daga ciki akwai academic CV da kuma motivation letter ko personal statement ko kuwa statement of purpose. Waɗannan takardu za mu zauna mu rubuta masa waɗannan daga waɗanda suka kore a waɗannan harka na rubuce-rubucen essay writing, kwararru ne kuma waɗanda suke da qualification da ya kamata su rubuta wannan essay writings. Za mu rubuta masa waɗannan gabaki ɗaya, mai uploading masa a cikin kuɗin aiki da ya bayar ba tare da sai ya sake biyan kuɗin waɗannan ayyukan ba. Hausali Agency tana da tarin videos masu yawa waɗanda muka yi cikakken bayani game da scholarships waɗanda ake buɗewa a ƙasashen waje, wanda idan mutum ya bibiyi waɗannan videos zai samu bayanai game da yadda ake cike waɗannan scholarship step by step. Haka kuma zai samu bayanai game da takardun da ake nema wajen applications na waɗannan scholarships, tare da sanin bayanai game da me da me waɗannan scholarship za su yi covering idan mutum ya samu admission ko kuwa acceptance. Mutum zai samu waɗannan videos a cikin YouTube channel namu mai suna Hausali ko kuwa cikin TikTok account namu na Hausali Official. Ga mutanen da suke buƙatar mu yi musu aikin cike waɗannan scholarships ko kuwa admission, domin gudun kada su yi mistake a cikin application portal ko kuwa samun waɗannan benefit da muka yi mentioning a baya, ko samun error free applications wanda take kara mutum chances of acceptance, ga steps da mutum zai bi. Step number one, mutum zai tura mana sunan scholarship da yake buƙata mu yi masa aikin cike wannan scholarship, tare da sanin deadline na wannan scholarship, wanda muna bayar da update akan waɗannan deadline na scholarships a cikin WhatsApp channel namu da kuma Telegram channel. Mutum zai iya joining ta hanyar samun waɗannan link a cikin videos da muke ɗorawa a cikin YouTube channel namu ko kuwa TikTok account. Step number two, mutum zai tura mana da takardun da ake buƙata wajen applications na waɗannan scholarships. Kamar yadda muka yi bayanai a cikin videos na waɗannan scholarships, mun bayyana takardun da ake buƙata na neman waɗannan scholarships. Step number three, mutum zai biya kuɗin aikinmu na yin wannan application service. So zai samu kudade ko kuwa fee ko kuwa kuɗin aiki na wannan application service wanda muke bayarwa mutanen da suka tuntuɓi a yi musu wannan applications na scholarships. Bayan mutum ya tura mana da waɗannan abubuwa guda uku, daga nan za mu fara application nasa mu kammala completely error free applications tare da waɗannan benefit da muka yi mentioning. Bayan mun kammala application na wannan scholarships, za mu turo masa da screenshot Na applications detail na cikin wannan portal, tare da logins detail, ma'ana password da username na application portal nasa, wanda zai iya shiga domin ya gani waɗannan application da aka yi masa da idansa. Sa'annan lokacin da aka bayar da announcement na an fitar da result, zai iya shiga wannan portal ɗin da kansa ya duba result da ya samu a cikin wannan application portal da wannan password and username na application portal wanda za mu turo masa. Jama'a, kada ku bari a damfare ku ko kuwa yaudare ku ta hanyar yi muku alkawali na scholarships ko kuwa admissions na makarantu da ke kasashen waje domin karɓan kuɗaɗen ku. Domin ita scholarships ko kuwa admissions na makarantu da ke kasashen waje, connections ko follow-up ba ta yin aiki. Sai kawai idan mutum ya cika sharuɗa na wannan scholarship, ya samar da requirement, kuma ya passing eligibility criteria. Don haka ku samu scholarship ko kuwa study abroad consultant waɗanda suka san wannan aiki kuma suke yin ta a bisa tsari wanda ake kira da ethics. Su ne za su ba ku wato gaskiyan al'amari game da duk wani scholarship da kuke son applying, ba tare da sun saka idon su akan kudaden ku ba.